Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Ya al'amura? To, Allah ya ba mu sa'a. Kamar yadda muka saba, mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ɗin ma zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da wannan shahararriyar jaridar ta Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa wannan ɗan takarar shugaban ƙasar na Amerika a ƙarƙashin fatin Democrat ya fito ya bayyana cewa ya siya wa dukkanin 'ya'yansa Bitcoins ƙwaya bibbiyu, wadda hakan yake nuna cewa wato wannan fa da gaske yake yana goyon bayan harkar cryptocurrency, kuma hakan yake nuna cewa wannan wato yana faɗa da cikawa ne, ba wai kawai yana wato soki burutsu ba ne na irin wato a faɗa a baki kuma ba za a cika ba. Wadda wannan kusan babban nasara ne ga kasuwar cryptocurrency, a ce kusan babban mutum irin wannan yana goyon bayan harkan sosai sosai, wadda wannan kusan ana ganin idan har ya zama shugaban ƙasa za a ƙara samun ci gaba a harkan cryptocurrency, wadda hakan muke fata. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Binance ta dakatar da wato trading na First Digital USD, wannan stable coins ɗin, sakamakon wato ta wani technical issues da aka samu a kan shi wannan stable coins ɗin, wadda wannan wani stable coins ne wadda First Digital Group suka ƙirƙire shi, wadda sakamakon dai matsaltsalu da aka ɗan samu irin na technical issues shine sakamakon haka ita exchange ɗin ta dakatar da wato trading nasa. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa a wannan ƙoƙarin da Binance take na wayarwa da mutane kai a kan abubuwan da ya shafi blockchain da Web3 da kuma bunƙasa al'amura da fahimtar da mutane a abubuwan cryptocurrency, wato yanzu fa sun ƙara zaɓar wani waje a ƙasar Turkey, inda yanzu a can za su je su yada zangon su yi wannan wato taron nasu na Binance Blockchain Week, wadda wani ne da suke yi a ƙasashe, wadda yanzu an gama a Dubai, an gama a Paris, inda yanzu kuma suka zaɓi wato wani wato suka zaɓi ƙasar Turkey, inda za su je su za su wato masu sha'awa na wato abubuwan da ya shafi blockchain da Web3 suna gayyatan su don wayar musu da kai na abubuwan da ya shafi al'amuran, wadda wannan kusan sun yi amfani da yanayin bear market da ake ciki suke ta fahimtar da mutane al'amura, sakamakon kusan kasuwar yanzu ta tsaya cak da kuma dai ƙoƙari na bunƙasa al'amura da Binance take na yau da kullum, wadda kusan ta wannan ɓangaren na karantar da mutane da wayar da kai kusan wato Binance da Coinbase kusan su ne gaba-gaba, wadda lallai suna ƙoƙari ta wannan ɓangaren, musamman ma Binance ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa America ta yi watsi da tuhuma ɗaya daga cikin tuhuma 13 da ake wa wannan tsohon CEO na FTX, wato Sam Bankman, inda kusan daga cikin 13n wadda aka yi watsi da shi shine tuhumarsa da ake na cewa ya taimaka wajen yaƙin neman zaɓe, wadda kusan wasu daga cikin ma'aikatan exchange ɗin su ne suke zargin wato ya taimaka wajen yaƙin neman zaɓe da kusan kuɗin exchange ɗin ne, wadda yanzu wato ƙasar American ta yi watsi da wannan tuhumar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan babban manazarcin ɗan kasuwan mai suna Kevin O'Leary ya bayyana cewa wato fa har yanzu da sauran rina a kaba, wato har yanzu akwai yiwuwar manya-manyan bankuna da dama a ƙasar Amerika su ƙara rugujewa sakamakon wasu dalilai da ya bayyana, wadda kuma masana sun yadda sun gamsu cewa wannan dalilin zai iya jawo hakan, wadda a baya kusan wato bankunan Amerika da ɗan dama kusan manya-manya suka karye, wadda yanzu yake ganin za a iya ƙara samun rugujewar bankunan.
Wadda dalilin da ya bayyana ɗaya daga ciki wadda kusan hankalin masana ya karkata shine irin circulating na irin cycle na wato Federal Reserve rate hike, wadda kusan shine babban dai dalilin da aka fi mai da hankali a kai da kuma karkata. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa a cewar wannan shi ma hamshaƙin masanin mai suna Dimitreva ya fito ya bayyana dalilinsa na cewa wato fa Bitcoins zai iya ɗagawa ya samu wata daraja da karɓuwa fiye da wato fiat, kuɗi na fiat, wadda kusan da ya bayyana shi ma dalilan nasa na wato abin da ya sa hakan za ta faru, wadda dama kusan ai wato yanzu Bitcoins wasu ma suna mamaki wani abu da aka ƙirƙira ba fiat ba kuma wato ba physical asset ba a ce ya yi irin wannan darajar, wadda kusan a baya wani wato babban hamshaƙin mai kuɗi ma ya ce kusan shi ba zai investing ma a ciki ba, wadda kusan aka fito aka caccake shi aka ce wato kusan akwai manyan kamfaninnuwa fiye da shi masu kuɗi sun yi investing, dan shi bai yi investing ba, wannan ba damuwa ba ne, ra'ayinsa ne. Wadda kusan dai wato harkan al'amura na cryptocurrency kullum ƙara bunƙasuwa suke a duniya yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato na daga cikin coins ɗin da suka motsa bayan Stellar ya motsa da 14%, akwai Solana, akwai Link, akwai kuma wato Maker, akwai kuma Aave, wadda dukansu suka motsa suka ɗan ba da riba, inda har yanzu dai wato Bitcoin shiru kaman ya ci shiru ba wani motsi. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato wannan hacking ɗin da aka yi aka samu nasarar satan dala miliyan 60 na AlphaFour, wato fa kusan wannan kamfanin bincike mai suna ZachXBT kusan sun zargi wato hackers ɗin nan na North Korea na wannan group na Lazarus, wannan group na hackers ɗin na Lazarus, wadda kusan suke zargin su da ko da a ce ba su ba ne wato da sa hannunsu a cikin hacking ɗin, sakamakon kusan an san su kusan ƙwararru ne wajen hacking, wadda kusan kuma wannan adadi mai yawa ne da aka sata gaskiya, wadda kusan dala miliyan 60 ba ƙananun kuɗaɗe ba ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan NFT na Reddit wato fa ya yi breaking record, inda kusan aka samu sama da holders miliyan 14 bayan wato an yi releasing nashi a Polygon Generation, wadda hakan kusan a cikin awa 24 aka samu wannan holders na shi wannan NFTs ɗin, wadda wannan kusan babban al'amura, wannan babban nasara ne ga su Reddit. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani ƙwararren analyst ya bayyana cewa akwai yiwuwar Doge ya tashi ya taɓa wato 0.1 dala, wadda kusan wannan sakamakon shi ma dai wani dalili da ya bayyana, tunda kusan masana ba sa hasashe sai da wani dalili. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa shi ma wani wato analyst ya yi hasashen akwai yiwuwar Shiba ya ba da riba da kaso sama da 10, inda yake ganin ma wato akwai yiwuwar a bull run da za a shiga ya yi wa Ripple fintinkau a market capitalization nashi, inda yake ganin akwai yiwuwar ya hau kusan top 5 sama da Ripple, wadda kusan wannan hasashe ne nashi, wadda kusan Ripple karɓuwan da yake samu ai ma ya wuce na Shiba Inu, illa kusan Shiba Inu a abin da ya shafi kusan payment services a nan ne kusan ya zarce Ripple, amma kusan yanayin karɓuwa a yanzu a kasuwan babu kusan altcoins ɗin da ya kai Ripple karɓuwa a ɗan waɗannan ƙananun kwanakin da muka ɗan wuce da kuma kwanakin nan da muke ciki. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Chainlink ya yi gaining da kaso 18 sakamakon taimakon whales, yadda whales suka kwakwashi coins ɗin, wadda kusan ai dama kusan whales kwakwashi coins yana daga cikin dalilin da coins yake sawa ya ɗaga. Ga nan inda Olajide ya yi ɗan ƙarin haske a kai cewa wato fa whales sun kwashi adadi mai yawa na wannan coins ɗin a watan da ya gabata. Sai nan inda Ali Ya bayyana mana adadin, wadda kusan shi Olajide bai bayyana mana adadin ba, inda Ali wannan wato wannan babban shahararren analyst ne, inda ya bayyana cewa wato whales sun kwakwashi coins inda ya kai ƙwaya miliyan 11 na Link a watan da ya gabata, inda darajarsu ta kai dala miliyan 77, wadda lalle wannan shine dalilin da ya sa kusan ya ƙara taimakawa wajen motsawan coins ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai kun sake jin mu a cikin wani shirin.